من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجو بها من عذاب يوم القيامة وشدتها. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون والمشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة مرجعها إلى النار. أعاذني الله منها وإياكم إخوة الإيمان. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya da yabo da Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama da iko na haɗuwa daidai wannan lokaci a wannan masallacin don ci gaba da karatun da muke, wanda yau insha Allahu cikin kashi uku na Ramadan mun ɗau kashi ɗaya in Allah ya ba mu ikon mun kai. Kun gani tahiya ta fara tahiya, zuwa wani sati sai ka ji an fara lisahi, daga nan sai ka ga mun fara knock out, da an yi ba a koma wani, daga nan kuma shikenan wasu ba su koma Ramadan sai lahira inda ana yi, kuma lahira ba a Ramadan. Ya Allah ka gafarta mana zunubanmu, ka kai salati cikakke zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A insha Allah kan da muhara tafsiri za mu ɗauko da minti 3 ne ko 2 ko 5 don mu ɗan yi magana taƙaice kan mahiyawa 'yan tambayoyin da ake ɗan aikowa fi mishkila allati ta ta'allaqu bil haid, ga matsalar da take ta ɗan rataye ga tambayoyin da ake na matsala haila, amma alal ijazi ne. Sanin matsala haila da yadda ya kamata sai a koma makaranta. Ya bayin Allah, ku yi ƙoƙari a koma makaranta a dinga karatu. Ba aji? Don haka matsala ce laluriya, dole ki santa, wata ba ta iya ɗauke miki, ba ma iya ɗauke miki sanin matsalar yadda haila take in ba ma iya ɗauke miki. Kuma ki sani kan cankal idan rashin tsalki ya tattara da ke, ibada da kika yi gaira makabula, Allah ba zai karɓa ba. To don haka dole na a yi ƙoƙari a san yadda ake tsalki cikakke da ƙa'idodi, to wannan zai tasiri ƙwarar gaske. Don haka a yi ƙoƙari a koma makaranta.
Akwai makarantun ne daga sunan ko'ina da yawa, nan ma akwai. Don haka wasu wurare akwai. Duk inda ki aminta ki yadda ki je ki karatu dai ki san haƙiƙanin yadda za ki iya tsalki kuma da sauran ibadodin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kallafa miki. A yan uwa, mahi yawa abin da aka yi tambaya, ita dai haila ba sai mun to mun yi tarifin ta ko abin da ya kama da wannan ba. Wasu suna tambaya ne mahi yawa kan cewa suna kwana 3, sun yi kwana 3 bata ɗauke ba, a'a za su yi. Wasu na kwana 7, sun yi 7 bata ɗauke ba, a'a za su yi. Suna kwana 6, sun yi 6 bata ɗauke ba. In dai haila ce ta haƙiƙa ne, ko kwana nawa aka yi, in dai sifofin da za mu faɗa ba su canza ba, kakki damu, haila ce. Ko kina kwana 3 kiga an ƙara wasu ba su tsaya ba, in dai jinin ne na haila, to haila ce, kakki damu.
Wagga akan haila na taɓa maganar cewa wai jinin haila ana shigowa masallaci ta saurari tafsiri.
Na'am.
Har da naira ta 500.
To Allah ya saka mata alkurki. Dan haka magana ingantacciya, babu karanci ga adadin kwanakin haila, kuma babu iyakancewa ga yawansu. Duk sanda haila ta zo ita ce, in ta ɗauke ta ɗauke, in ba ta ɗauke ba ita ce. Ita an magana ingantacciya. Na biyu, dole na ki bambanta jinin haila da jinin ciwo. Kuma zan haɗu wa'annan taƙaice, wanda insha Allah wa'annan da ke riƙe su ki kula da su, to ke matsalar jinin haila ke riga ke san shi, kuma batun samun matsala na cewa ba ki gane jinin haila, to kuma insha Allah ta kau, ba za a samu wannan ba. Ya ‘yan uwa bayan Allah, ku yi haƙuri, haila abu ce da Allah subhanahu ta'ala ya wajabta muku don wasu hikimomi nashi, don wasu hikimomi nashi. To mecece haila? Ki san kalar jinin haila ya yake. To jinin haila huwa damun aswad, jini ne baki, ba wulin ba, ba wulin ba, baki ne ba ja ba, amma kuma ba bakin kirin kirin ba. Duk da haka zaka ga ya dan bambanta ga nau'in mata. Wata zaka ga nata bai yi baki kware ba, ya dan yi kamar jajaja baki baki haka yake. Wata kuma zai hito bakin amma ba bakin kirin ba. To haka dai siffa ce take, aswad. Na biyu, galizun, yana da kauri, yana da kauri. Da ke ga jini ya zo miki bai da kauri, ba na haila bane, ba na haila bane. Yana da wari, wari, yana da wari jinin haila. Shi yasa in kaga ka haɗu da bakauyen mace sai ka ji tana wari in tana yi lokacin. To yana da wari, shi yasa ake buƙatar tana kuna amfani da turare mai ƙanshi sai ya gusar da wannan warin. Don haka da 'yan wa'annan siffofin kika gane na haila kai taƙaice, kamin mu kawo siffofi guda huɗu. Jini ne baki mai kauri kuma yana da wari. Shi ko jinin istihada, jinin ciwo da yake zubowa, huwa damun yamilu lil umra, jini ne wanda ya kusa ya zama ja, amma shi ma bai zama ja duka ba. Kamar da wancan yake baki amma ba wulin ba, shi kuma wanga ja ne amma ba ja jajir ba, ja ne ya yi kusa ya zamo ja haka. Amma abinda matsala ta khafifun shararun, shi bai da kauri, ba irin wancan bane galizun, shi shararo yake bai da raqiq. Damun raqiq, jini ne mara kauri. Ya yi kama da jinin da in an fashe miki goshi ya tsiyayo, ko ki tuntuɓe akai wakki jini na zubowa, kamar haka jinin yake wanda yake zubowa jinin ciwo. To wannan shi a jinin haila a istihada. To bayan nan ga inda zaki bambanta jinin haila da wanda ba shi ba. Alfarqu bayna dammul haidi wa istihada. Na farko mun ce allaun, Kalar jinin. Dammun aswad, jini ne baki, ki riƙe wannan. Jinin ciwo wa dammul istihada ahmar, shi ko ja ne. Ke ga tunna an samu bambanci, wanga baki, wanga ja. Ke ga dai duk wadda ba makauniya bace, da ta ga jinin tana iya bambantawa. Kuma ya zaki iya bambantawa? Abun nan aka samu kaɗa, kaɗa ita ake amfani da ita, sai ka yi amfani da ita wurin auna kalar jinin, har in baki gane ba sai ki diba jinin baki ne ko ja. In lokacin da ki saba ya ɗauke bai ɗauke ba. Na biyu, arrika. Shi jinin ciyo bai da kauri, shi ko jinin haila dammul haidi sakhinun, mai kauri ne, kauri ne da shi, baki ne mai kauri. Yayan baki ne mai kauri. Wancan shi kuma ja ne mara kauri, ja mara kauri, baki mai kauri. Na gaba, arra'iha, wari. Wari, jinin haila yana da wari. Dammul haidi matanun ra'iha, mala yace jinin haila yana da wari, wari ne da shi. Wa dammul istihada ghaira matanun, shi kuma jinin ciwo bai da warin komi, bai da warin komi shi. Abu na ƙarshe, jinin haila baƙi ne, mai kauri ne, yana da wari. Jinin istihada ja ne, bai da kauri, bai da wari. To akwai attajammud. Attajammud, damul istihada, damul haidu la yatajammad. Jinin haila bai daskarewa. Ba mun ce yana da kauri ba, amma da zai zubo da yawa, in ya zubo ga ƙasa ba zai daskare ba, ya koma kamar irin jini in an yanke yadda yake daskarewa ya haɗe wuri guda ya yi kauri, kamar irin wannan da aka shanyawa a ce an yi mi antame antawuya antawuya aka cewa ko mine ne, ba jini ne aka azawa ba, irin wannan an ɗauko na yanka sai a shanya sai ya bushe ya daskare. In ya daskare sai a zo a yanka kamar abun ga alewan madara sai a soya. To shi jinin haila ba yin haka nan, bai daskarewa, bai haɗewa ya daskare wuri ɗaya, bai daskarewa wuri ɗaya. Damul istihada ya tajammad, amma shi jinin ciwo da zai zubo ya tattaru, to kin bashi lokaci zaki ga ya to ya daskare wuri guda, yayi kauri ya daskare. Shi ko jinin haila bayan haka nan. To wannan taƙaice shi abin da za mu faɗa yau, a riƙe wannan. In mun samu dama za mu sake waɗin wani abu mai muhimmanci. Jinin haila baƙi ne, jinin haila mai kauri ne, jinin haila yana da wari, jinin haila bai daskarewa, jinin ciwo ja ne, jinin ciwo bai da kauri, jinin ciwo bai da wari, jinin ciwo yana daskarewa. Sannan wurin hitowa jine nan, jinin haila zafi ake ji, kuma ana jin yana tura juna, yana izar juna, ana jin zafi wurin fitowar shi. Jinin ciwo ba a jin zafi, sanyi aka ji, kuma ba a jin yana turowa, sai ɗaya ka gane ga jikinki, ki gan shi ya biyo, sanyi kawai zaki ji. Amma shi wancan bayan zafi zaki ji yana tunkuɗa junan shi. To wa'annan taƙaice su ne alamomi manya da ya kamata mace ta gane jinin haila da na ciwo. Sai matsalar kudura. Kudura, wasu ruwa-ruwa da za a gani masu kama da jaja ko ruwa farfaru bayan an ƙare. Dama akwai alama na ɗaukewar jini, akwai alkudura, akwai aljufuf. Wata idan jinin ya ɗauke za ta ga gabanta ya bushe kawai, komi babu, shikenan. Wata kuma za ta ga wasu ruwa-ruwa farfaru farfaru ko jaja-jaja haka suna zowa. To wannan alama cewa In mai ganin wa'annan 'yan ruwan ce, alama cewa jinin ya ɗauke, yanzu kuwa-kuwan abin da ya rage ne na mahaifa ke fitowa, haila ta riga ta tafi in lokacin ɗaukewa ne. Don haka walaisa bi haidin, wannan ba haila ba ce, sai ki wankan ki, ki tsalki, ki ci gaba da ibada. In kuma lokacin da zaki fuskanci al'ada ne tana tahowa, ki ga wannan lokacin ɗaukewar ta bai yi ba, to wannan shi ma shi kuma haila ne. Kakki wara yanzu zuwa anjima sai kiga sun taho kuma jinin ba tsayawa ba, sai ki ce to ai haila ta ɗauke, ba ta ɗauke ba, sai ki jira. Wannan ya zama cikin haila, abinda malamai sun kai magana kenan. Don haka taƙaice dole na mu kula da waɗannan hukunce-hukuncen da siffofi da alamomi don mu mayyaze tsakanin jinainan da muke samu, especially irin yadda kuke yanzu. Matsaloli sun yawa, allura ta yi yawa, sa roba ya yi yawa, shan ƙwayoyi ya yi yawa, yana gadon muku da zubowa da jini. Wata sai ta yi wata 2 jini bai tsaya mata ba, ta yi wata 2 jini bai tsaya mata ba. Kuma akwai wadda ba ta bambanta jinin haila da na istihada, ko don saunanci, ko don takwalci, ko don rashin zuwa makaranta. Dan wata akwai takwalci. Ya kamata ki yi ƙoƙari ki mayyazi, ko da kaddara ta cin miki ke allura jinin na zuwa, ke san siffar jinin haila. In kuma ke sabuwa ce Allah ya kaddare ki da jarrabawa na baki san baki bambancewa tsakanin jinin haila da istihada, to wannan kun bai da matsala. Sai a kalli mahi yawan mata kwana nawa suka yi wurin al'ada, tunda baki bambancewa. Mahi rinjayen matan duniya suna sati ɗaya ne, sati ɗaya. In za ka tada mace 700,000 duka sati ɗaya suka yi, 300 ne aka bar batsawa can. To sai a ce ta yi sati ɗaya duk wata, sai ta yi sati ɗaya. In ta yi sati ɗaya sai ta yi wanka ta ci gaba da ibada. Wallahu al-muwaffiq. Daga ciki akwai wadda ta yi bayanin cewa wadda take al'ada tana shigowa masallaci ta zauna ta saurari tafsiri, a'a, ta tsaya waje. Hadisi ya tabbata cewa masallaci bai halatta ga mace mai haila ta zauna ɗaya, amma in uzuri ne na ta wuce yana halatta. Ina fatar an gane. Wallahu muwaffiq. Dan haka za mu ci gaba da tafsiri, sai kuma wasu 'yan lokuta za mu ɗan kalato abin da ya kamata mu kalato mu faɗa dan wannan matsalar. Allah kai muna muwafaka. Allah rama, ina ne za mu tashi?
بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
المال والبنون زينة الحياة الدنيا، والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Allah ya ce almalu wal banuna zinatul hayatid dunya. Jiya ina ganin mun dan tsaya mun fassara wannan ayar cewa dukiya da 'ya'ya rayuwa ce, ƙawa ce ta rayuwar duniya. Ƙawa ce ta mi? Ta rayuwar duniya. Lahira ‘ya'yanka ba za su amfane ka ba mahi yawa, in banda ka ba su tarbiyya mai kyau, ƙila ka sa sun haddace Alƙur'ani, to sanadiyya haka nan Allah zai maka sakamako. Amma dai dan ɗiyanka su tai gaban Allah su ce wa gama mu ce Allah a ba mu cetonta, ba za su amfana ba. Kuma su kuɗi ba ko zuwa da su. In ma kina iyawa ki ce in kin mutu duk kuɗinki a tara a tai da su kabari. In an ka sa ki sai a sa kuɗinki cikin kabari, ke tai da kuɗinki, to kuɗin za su lalace, ke ma za ki zama ƙasa, ƙashin gadon baya ɗaya aka bari. Ran da Allah zai tayar da ke, ke ɗaya za a tayarwa ba da wannan kuɗin ba. Kuma duk kuɗin da ki tara duniya da 'ya'yan da ki tara duniya ba za su amfane ki ba ranar kiyama, matsawar baki amfani da su yadda ya kamata ba nan duniya. In baki ba 'ya'yanki tarbiyya mai kyau ba, 'ya'yanki ba za su amfane ki ba ranar kiyama. Dukiyar da Allah ya baki, in baki amfana da ita ba, ki taimaka ma addini, ki wa addini hidima, ki taimaka ma marayu, ki taimaka ma talakawa, ki yi abun da Allah ka so wanda zai bada lada, To ba zai amfane ki ba ranar kiyama. In mulki na gare ki, shi ma haka za ki yi nadama na cewa kaico da wannan dukiyar tau da 'ya'yana sun halakar da ni, saboda 'ya'ya da dukiya ba su amfani ranar kiyama sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lahiyayya. Haka Allah ya faɗa. Alaramma, kana iya tunowa? Yawma la
ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai wa? Allah ya ce ka tuna musu yawma la yanfa'u, yawma zarfiya ce, ranar kiyama la yanfa'u, ranar da la yanfa'u malun, dukiyar da ki tara ba ta amfaninki, ba ta da amfani dan babu ko ita. Kina iya cewa to tunda dukiya ta ba ta amfani, ai na aihi 'ya'ya da yawa. Su ko 'ya'yan wasu Allah ya ce wala banun, bale 'ya'ya, bale mi? Ko san dukiya na iya abin da 'ya'ya ba su iya yi? Eh, ko ba ku yadda ba? Nan duniya kuɗi na yin abin da 'ya'ya ba su iya yi. In yanzu an ka kama ki, an ka kai ki police station, kina da ɗiya sun ka zuwa ɗiya za su yi ce a sako innan mu. Eh, za a ce ina DPO ko ina in charge na wannan police station? Ce ga ce wallahi waccan boy maman mu ce aka kawo mika warwa, kaji kaji, to mu zo ka ji. Sai a je a dunkulo mi za mu bai. Wani ma za a ce mi za mu bai, ya ce kun san yadda take, mi za ku bai, ai ciniki ce za mu kashe maganar Allah, za mu kashe ta, amma mi za ku bai? Daɗin baki za ku yi mai, a kaya za ku ba shi kuɗi, kaza za ku ba mu, ba ku bari dai mu ba ku kaza, a'a, in dai ba kuna son kes ɗin gai mutu, kaza za ku ba mu. Sai su ciro wannan kuɗin sai su bai. Sai a ce to kai laluran nan dai mun gane babu gaskiya ciki, kai mu dai mun kori wannan kes, kai ku hito da matan nan, alhaji, to Allah ya kiyaye, Allah ya tsare gaba. A sa hajiya mota a yo gida. Kuɗi sun yi aiki, kuɗi sun yi ni da zuwa ɗaya ya yi musu kankam, su ce kai ni ce ina ta kuma kama ku sakoto, ce kai ko baka da hankali, ku ba shi kashi, ko a kama da shi, shi ma a kai a ruhe, amma an ba da kuɗi. To kuɗinki da 'ya'yanki ranar kiyama ba su fansakki a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim, sai wanda ya zo ma Allah da zuciya lafiyayya, wankakkar zuciya, babu shirka, babu bid'a, babu zuwa wurin yan cibbo bale bokaye, gaba ɗaya ke miƙa al'amarinki ga Allah, abinda Allah ka so kika yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ke kan baki da matsala, zaki ji cikin aljanna ana salam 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 salam. Allah ka sa da mu cikin waɗanda za a wa salam salam. Zinatul hayatu dunya wal baqiyatu salihatu khairun inda rabbika sawaban. Mun haɗa muku baqiyatu salihat, mun ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, ko ki ce la ilaha illallah subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yayi duk a tara dukiyar Sokoto a baki, ki dinga waɗanga tasbihin da tahmidi da takabiri da hauƙala, yayi duk a tara kuɗin Sokoto da duk abin da a cikin Sokoto a baki. Dan nan za a bari ne iyaka ki duk abin da zaki ki kare shi kenan. Kuma ciki guda gare ki, da ke ciki ƙoshi shikenan, babu wurin sawa. Kuma duk in za a baki Sokoto a ce duk abin da a ciki an baki, cikin gida guda zaki kwana, kuma ko cikin gida guda ɗaki guda zaki kwana, ko kuma ko cikin ɗaki guda gehe guda zaki kwana, ko gehe guda saman gado guda ko katifa guda zaki kwana. Iyakarta duk abin da aka aje miki, ba ki sayo riga 10 saboda isa ki ce riga 10 ki sayo, ki sayo hijabi 30 ki ce akwai, wallahi dan akwai na an ka sayo. Da ke saya 30 ina an kai da ke kore ce wayyo Allah innan mu ta haukace mu tai kore. Ashe guda da wanda adda da wanda bai da kowa gudan nan na zai shigo. Khairun inda rabbika thawaban, ya hi samun shi hiyayyen sakamako a wurin Allah, wa khairun kuma shi yafi ya kamata kowannen mu ya goranta ya samu a wurin Allah. Allah ka bamu. Allah ma aya ta gaba kace mi?
والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا.
Mutai bana.
ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا.
Har yanzu Allah yana ba mu bayani ga irin yanayin kiyama. Kiyama ba kyau, kiyama ba sauƙi, kiyama wurin bala'i ne, wurin fitina, kuma babu mai taimakonka. Wallahi, ko samu sauƙi shi ya da sauƙi kiyama, ko samu bala'i shi ya da abin shi. Wallahi babanki bai iya amfanar da ke da komai, innaki ba ta iya amfanar da ke da komai, ya umma ɗiyanki ba su amfanar da ke da komai, mijinki bai amfanar da ke da komai, danginki ba su amfanar da ke da komai. Babu mai iya amfanar da ke, ba abin da zai fitar da ke cikin wannan bala'in illa ayyukan alkhairin da ke aikata. To shi na nan Allah ka son ya nuna muna haɗarin wannan yini da irin yadda yanayin duwatsun duniya za su kasance idan kiyama za ta tsayu. Shi na Allah ce wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tahiyar da duwar watsu. Ko nan ki fita inda adda duwar watsu, ki ga wani dutse, ke a ce ana karewa da wannan dutsen, zaki yi mamaki. Ki je irin su Zumaro dutsen ga na Abuja ko irin dutsen gama nan na Kutarkwashi, ki kalli yadda yake. Wani idan namiji ne zaka kalla sai ka cire hullarka kai haka dan ka hango. Ko ki je nan wajen ƙauyen Mugulma, akwai wani ƙatoton dutse mai tsawo kuma mai yawa. To za ki tambaya irin waɗanga duwar watsu ya za Allah zai yi da su ranar kiyama? Shi masallacin gaya Allah zai yi da shi ranar kiyama? Gidajen ku ya Allah zai yi da su in za a yi kiyama? Tun da ƙasa gada ku a gani sai an maishe ta flat. Kun ga yadda kafet ɗin ga yake, babu karkata, duk daidai yake. Haka za a mai da ƙasar duniya gaba ɗaya, gaba ɗaya. Duk inda adda rame babu shi, an cike. Duk inda adda tudu an yi mai lebur, ta koma kamar tabarma. Za a naɗe ta ne don wagga ƙasar mun ci amana, mun yi zalunci, mun yi sata, mun yi kidnapping, mun yi lesbian, mun yi luwaɗi, mun yi anamimanci, mun yi giba, duk laifin da aka yi mun aikata. Ba samanta za a yi hisabi ba, dan ita ma an tafka laifuka samanta. Allah zai naɗe ya kawo ƙasa lafiyayya sabuwa hol, wadda ba taɓa saba ma Allah cikinta ba. Sai a yi hisabi samanta. To kamin a kawo ta duwar watsu, Allah ya ce wa yawma nusayyirul jibala, ranar da za mu tafiyar da duwar watsu, wataral arda barizatan, zaka ga ƙasa ko ina ta hito. Da nan in ki tsaya kina hango birnin Kebbi, dan babu abin da ka hana ki hango ta. Kina hango nisan da ya kai can, babu abin da ka hanawa. Duk inda adda wani icce babu shi, duk inda adda wani gida babu shi, duk inda adda wani dutse babu shi, duk inda adda wani rahi an cike shi, duk inda adda wani tudu an yi mai lebur. Ƙasa ta zama flat kamar tabarma. Watar al'arda barizatan kenan, za ka ƙasa ta bayyanu, ba wani abin da ya ɓoye ta. Wa hasharnahum, Allah ya ce duk za mu tara mutane wuri ɗaya, za mu tara mutane wuri ɗaya. Walam nugadir minhum ahada, babu wanda za mu bari. Tun annabi Adam alaihi salam, tun annabi Adam za a taura mu, mutanenmu da aljannunmu da dabbobi da mala'iku, duk za a taru wannan ranar wuri ɗaya. Walam nugadir minhum ahada. Me za a yi? Sakamako za a yi. Me za a yi? Wanda ya yi abin ƙwarai a bashi aikin da ya yi, wanda ya yi mugu kuma a yi mai sakamako da irin abin da ya aikata. Ya ku ‘yan uwa bayan Allah masu imani, me ki tana dama wannan ranar? Me ki yi? Aikin me ki yi? Ke taɓa zaunawa tsakaninki da mahaliccinki da dare ki kama zuba kuka, hawaye na dararowa, kina tuba ga Allah ga irin ta'asa da laifukan da kika aikatawa da irin wayanda nake aikata? Mun taɓa wannan? Ko muna ganin wasa ce ba za ta zo ba? Za ta zo. Mun taɓa wannan tunanin? Rana ce da ba ta da sauƙi, rana ce da ba ruwan kowa da kowa. Innaki, babanki, Ɗiyanki, kowa gudunki ya kai, kai ka gude su, su su gude ka.
To kuma ba a shirya.
Ɗan uwa ya gudu ya bar ɗan uwa.
Kuma Allah ya kuma
Yawma yafirru almar'u.
يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه.
Dawa. Dan me?
لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه.
Allah ce yawma yafirru almar'u min akhi, ranar da mutum zai gudu ya bar ɗan uwa nai. Ya uwarki zaki gudu ki bari, uwa guda uba guda, ita ta sake ki kama, ƙila ma ita an mafi tausaya miki cikin rayuwarki. Wato in kana taimakon mutum ka taimake shi duniya, lahira baka taimakon shi. Duk wanda kike so ya uwa ki taimakai duniya kawai, ki taimakai duniya. Ranar kiyama mutum zai gudu ya bar dan uwansa. To kina cewa dan uwa mai sauƙi ce, Allah ce ba dan uwa ɗaya ba, wa ummihi, zai gudu ya bar innatai. Ku kalli yadda uwa ke wahala tun lokacin da ta ɗau ciki, ta yi wata 9 tana wahala. Wata sanda tun ran da ta ɗau ciki ba ta sake zama lahiya sai ta aihu. Bayan an aihe ka, an ka dawo da hidimarka, a ci zawonka, a ci tsarinka, ka kama kuka. In kana kuka ta yi ta shiga damuwa. In kana cikin matsala ba ta kwana har sahiya ta waye. Amma baban na can in mata matsa yana cewa ke dame ni, don Allah ke da shi ku yi gaba, don Allah ku bar min ɗaki na ku yi can, don Allah kun damun, don Allah kwana nika son in yi. Shi ko yana can tana yi, tun bai iya bai gane abin da ka damu ne, ta ce wallahi ban sani ba. To ko ciki ne ka ciwo, a ji kokanwa a bashi, o'o ni dai ban gane ba, ni ka damun ka. Yana kuka tana yi, tana yana cikin damuwa, tana cikin damuwa, ba ta kwana har sahi ta waye, sai in ya kwanta, sai in ya bari. Wallahi akwai sanda in matsala ta kai matsala, irin majina ta riƙe yaro ga tana raruwa bai iya hatuwa. Akwai uwayen da ka hankuri su sa bakin su su jayo su tusuwa. Haka ne ko ba haka ba? Ta sa bakinta ta jayo majina ta tusuwa, ta ce majina ta daɗe mai, majina ta daɗe mai, sai ta sa ta yi ta jayo ta tusuwa. Irin wagga ta ci tsari, ta ci tutu, ta yi goyonka, ta yi komai, amma ranar kiyama za ki gudu ki barta. Ta ce wance, ta ce in ke san yadda ni muke, ta ce wallahi umma na sani. Idan zaki kowa zai ga ina ta kowa lahiya lau, duk wanda ka sani za a ga juna. Wallahi lada guda ta rage ɗiya ki bani, ta ce wallahi umma ban iya bake ta, na rance da Allah umma ban baki ita. Ina nafsi nafsi nafsi, umma yi hankuri ki gudu ke bar dan uwa ƴan uwa umma wa abihi, bale baba da shi, dan shi baba ko nan duniya ana ƙyale shi. Eh, uwa ta yi wa kyalewa, ko ba haka ba ne? Uwa ta yi wa kyalewa. Wa abi, dan shi ma uba nan yayi saurin yahe ka, yayi saurin yahe da bisa ga uwa. Duk yadda da lalace uwa ba ta yahe shi, ba ta yahe shi. Amma za ka ji uba ya ce kai daga yau mai kamar ta yau ka in sace ganin ka gidan ga, ni da kai mun raba gari, kakka ma nuna ka san ni, na kore ka na ishe ka cikin 'ya'yana. Sai ka ji wani ya ce ko mutuwa ni ka a baka gado, wannan kan ƙarya ka hodi, kana dai kora ta gida sanda kana raye, in kuma kan mutu ito a raba a bashi gidan nashi yana da kuma kuɗin da ka bari a raba a bashi. Wa sahibatihi wa bani, mutum ya gudu ya bar mata te, ya gudu ya bar yaya saboda bala'i. Li kulli mri'in minhum yawma izin sha'anun yughnihi, kowa bala'i ne ya isai, tahi matsala ta ishe shi. To wannan yini ne zaki dogara ga wata, ki dogara wai babanki malami ne, bana ya ci ki. Baki ga ɗiyan annabawa akwai 'yan jahannama ba? Baki ga uwayen annabawa akwai 'yan jahannama ba? Baki ga mata annabawa akwai 'yan jahannama ba? Zaman wani na ƙwarai in baki zanta ƙwarai ba bai amfanin ki, amma in ki zanta ƙwarai to kina iya samun ɗagawar daraja sanadiyya ta yi. Duka na ƙwarai kuke, kun yi aiki na ƙwarai, amma dai baki cin mai ba, to ranar kiyama Allah yana iya haɗawa don karramawa. Dama ke ma ke cancanci kila ki zauna aljanna, to amma aljanna da ya kamata ki zauna kila hawa biyu. Shi kuma masalan kila mijinki ne, Shi inda ya kamata ya zauna hawa na 300. To dangane sanda zai kama yi da ke? Ki zauna gidanki hawa na biyu, shi na hina na 300. A'a, za a kai ki can. Ke samu promotion. Ina fatar an gane. Don haka kowa ya yi aikin ƙwarai. Likulli mri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni. Kowa tashi matsala ta ishe shi ranar kiyama. Kiyama ta wuce duk tunanin yadda mai tunani yake. Kada ki tunanin akwai wani laihi komi karanci ne wanda ba za a rubuta ba za ki ga abinki ba ranar kiyama. Komi ƙarancin laifi sai mutum ya ga abin shi. Ana da mami aya ta gaba ta ce,
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Allah ya ce wa uridu ala rabbika saffan, haka ne ko? Za a gito da mu gaba ɗai wurin ubangijin musaffan, muna safu safu, za mu yi safu safu. Kun san suwa ne sahu na farko? Mu ne mutane sahu na farko. In mun kai sahu, adadin yawan mutanen duniya tun annabi Adam, yanzu ko Sokoto an ka tara wuri guda ya kun gani, yanzu ku dibe yawan munan nan, wani wasu ungunne ne ko cikin ungun nan kwarori ne suka fiffito. To za mu yi safu safu. Idan mun kai sahu, sai mala'ikun sama ta farko, sama ta cage, sai su kewaye mu. In kewaye baya mala'iki kya gani, kuma da siffa ta yadda Allah ya halittai. Kina waiwaya sai ki ga mala'iki. Ta farko, sama ta biyu ta cage ita ma, mala'ikunta su kewaye ta na mala'ikun sama ta farko. Ta uku ta cage su kewaye ta biyu, ta huɗu ta cage su kewaye ta uku, ta biyar ta cage su kewaye na huɗu, ta shidda ta cage su kewaye na biyar, ta bakwai su cage ta kewaye na shidda. Afuwan, afuwan, idan mun yi sahu, mun kai sahu, aljanu ne za su biyo bayanmu. Aljani yadda Allah ya halice shi, kun gane wannan ko? Ba mala'iku ba, aljanu su za su kewaye mu. In kin waiwayo sai ki ga aljani irin yadda yake. Babu mara kyau a duniya a cikin halitta irin aljani, babu. In ki wayo sai ki ga aljana bayan ki, kai wayo ka ga aljani bayan ka. Mu ba muna tsoron aljanu ba, muna tsoron aljanu ko? To su ko yadda ni wancan zane, sai sama ta warko ta cage su kewaye waɗanga aljannun, ta biyu su kewaye wancan mala'ikun, ta uku su kewaye wancan, ta huɗu su kewaye wancan, ta biyar su kewaye wancan, ta biyar su kewaye wancan, ta shida su kewaye wancan, ta bakwai su kewaye kowa. An riga an samu mu da aljanu, an samu tsakiya. Ba muna shaidannu ba, muna mun ka zauna duniya, kuma mu ɗaya za mu shiga aljanna, kuma muna adda littahi, muna an ka ce mu yi sallah, muna an ka ce mu yi azumi, muna an ka ce mu yi zakka, muna an ka ce mu yi hajji, mu yi tilawa alqur'ani, mu wa uwayen mu da'a, mu wa mazajen mu da'a, mu yi salatin annabi, mu yi takabiri, mu yi tahlili, mu yi tahmidi, duk muna an ka ce mu yi. Ga mu can tsakiya. In ni wayo in ga aljani ko aljana, in ki wayo ki ga aljani ko aljana, in aljani ya wayo ba ne ya ga mala'iki. To nan na Allah zai cewa an ruye kowa, a ce an ruye kowa. Sai Allah ya ce to ina mutane, an ce kuna da kaihin basira da dubaru, ina aljanu da nibba dama da iko su cuta ma mutane, su zalunci mutane, su yi abin da sun kaga dama, suna ɓoyewa don ba a ganin su, su hera su tahiyar su, ba sai inda sun kai ba su ɓoye. Sai Allah ya ce ya ma'asharal jinni wal insi,
يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان.
la tanfudu. Allah zai ce ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku taron aljannu da mutane, in istatatum an tanfuzu min aqdaris samawati wal ard, duk wanda adda iko da wata dama na ya ɓoye, ya ɓoye muna, ya gudu Ya sulale ba mu san inda yayi ba, mun ba shi dama. Ina aljannu? Duk wanda adda dama ya ɓoye ya ɓoye ko ya hiranye ya tahi sama, Allah ce an baka dama. Ina mutane? Duk wanda adda wata dubara da zai ɓoye muna ya ta wurin ga, mun ba shi dama. Fanfuzu, Allah ce duk wanda adda dama ya tahiya ce, duk wanda adda ikon wata dubara na ya ɓace muna ya ɓoye muna, mun ba shi dama. An yi shiru babu mai dama, sai Allah ya ce la tanfuzuna illa bisultan. Ba mai iya komai, ba mai iya zuwa ko ina, ba mai iya ɓoyewa sai in mu mun ka ba da dama. To ke ran da zake ina ni ina ke? Ashe wannan yinin ya kamata mu yi wasa da shi. Wa uridu ala rabbika saffa. Bayan mun yi wannan safin ne, mun ambata mala'iku zai zo, har Ubangiji lokacin na zai zo. Wa ja'a rabbuka wal malaku.
وجاء ربك والملك صفا صفا.
Ubangiji mu zai zo, ubangijin ka zai zo ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da mala'iku sun yi safu safu sun kewaye mu kamar yadda ni tsaro wancan tsarin. Su ɗaya za a zo da su ana rama da mi.
وجيء يومئذ بجهنم.
Shikenan, bayan Allah ya zo, ga mala'iku sun zo, ga mu can tsakiya mu da aljannu an kewaye, Allah zai zo da jahannama. Za a ce jahannama to ita ma muni za a bata. Ga jahannama kowa na gani, gata tana ci bal bal bal. Ga jahannama ƙiri kina gani. To wannan rana ce wanda ya yi wasa, wadda ta yi wasa, bata mori zamanta na rayuwar duniya ba, bata gane dalilin da Allah ya sa ya halice ta ba. Ta aza an halice ta zan ta zo ta yi sharholiya, ta yi aure, ta yi sharholiya, ta ci abin da take so, a gina mata katon gida, ta hau manyan motoci, ta yi ɗiya, ta dinga alfahari. Ta aza haka daina. A'a, ta yi haka ta yi ta batun Allah, bata gane an halice ta don ibada Allah bane, kuma bata wa Allah ibada ba. To yannan ne duk wanda yi haka, namiji ko mace ko wane ne, ko mutum ko aljannu, yawma idhin yatadhakkaru al-insanu.
يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى.
Wairan nan na mutum butulu wanda bai yi abin da Allah ka so ba, wairan nan na haka cewa wayo, yanzu wa'azin da aka taimana da na wa'aztu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai kuwa baya ga yaƙi ko kamfe after election, wai bayan an gama zaɓe sai to ce ku zaɓe ni, bayan an rantsar da wani. Dala ba mahaukaci ba ne. Ke da an ka baki dama, yanzu kina da dama ki amfanar da kanki, baki yi ba. Wai sai da aka je kiyama an tsayu ana sakamako, wanda za a kai dan wuta wuta, dan aljanna aljanna, wai lokacin kika cewa yau mai tazakkarul insanu, ran da mutum zai tuno ya ji na son ya kamata a ce ya wa'astu, wa anna lahu zikira, wai yana cewa kai co da dai ya wa'astu, da yayi abin da aka ce, da na kama sallar da an ka ce in yi, da na yi azumin da aka ce in yi, da an ka ce in wa inna ta da'a da na yi mata, da aka ce in bar kaza da na bari. Ta surutun banza ne kawai, bai da amfani. Ga jahannama nan mukalla ga ta nan. Allah ya ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan waji a yawma idhin bi jahannam. Mukalla kamar ga ta nan gaban mu. Ya jahannama take? A ina ganin ku sai dai ku ba wani labarin wuta ko? Sai dai ku ba wani labarin wuta dan kuka dafa tuwo nan gida duniya, ko ba kuka dawa ba? Eh, kuka toya waina, kuka kwai da kwai, kuka dafa miya, kuka farfesu da wuta ake yi, kuka ruwan zahi. A ko ruwan zahi sun ka taɓi mutum yaya? Eh, dan garo shi guda in kittaka sai ki ji shi nan zuciyarki, ga kawa kittakai sai ki ji ke daga ki ce wayyo zuciyata. Garo shi ne fa. Wannan wuta ta duniya ba ko zahin hayakin ta lahira ba ta yi ba, ko zahin hayakin wutar lahira wannan ta duniya ba ta kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ita wagga jahannamat yuta bi jahannama, za a zo da wutar jahannama.
Tana da linzame 70,000. Mun san linzame? Can kamar sarƙa wadda aka ɗaɗɗaurawa ana ja abu, kamar yadda da za ki sa ki ɗaure akuya in kina son ki jayo ta. Tana da guda 70,000, kuma kowace giya guda, sarƙa guda, mala'iki 70,000 an riƙe da ita. Kuna bibiyar lissahin? Ina yan boko, kuna iya lissawa muna? Tana da linzame 70,000 wuta jahannama, linzame na riƙe da ake da ita, da in ba haka ba ba ta ma bari a ga mai sabin, za ta canye duk yan wutar. To za a zo da ita, tana da linzame 70,000. Cikin 70,000 ɗin ga kowane linzame mala'iki 70,000 an riƙe da shi. Ta ja su ja, ta ja su ja, ta yi kugi ta ja su, su koma jayo ta, ba ta tahiya. Allah rama, muna iya gane wannan?
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
Tahiya da ɗan gari mai daɗi.
وإذا ألقوا منها مكانا مقرنين
Dawo.
إذا رأتهم من مكان بعيد سمعوا لها تغيظا وزفيرا.
To mutai.
وإذا ألقوا منها مكانا مقرنين دعوا هنالك.
Alaramma. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha tagayyuzan wa zafira wa idza ulqu minha makanan dayyiqan muqarranina da'u hunalika subura.
وإذا ألقوا منها مكانا ضيقا مقرنين دعوا هنالك ثبورا.
Ehen. Da'u hunalika thubura la tad'u al-yawma thuburan wahida.
لا تدعوا اليوم ثبورا واحدا وادعوا ثبورا
Ran kathira. Yayi dan gari. Allah ka sa in zan iri ne. Eh, Allah sa in zan iri ne. Allah sa ku haddace kamar shi. Jahannama gada muke magana tana da linzame 70,000, kowane linzame mala'iki 70,000 an riƙe da shi. Za a zo da ita mahashar. Amma duk da haka, izara atuhum min makanin ba'idin, idan ta hango 'yan jahannama, 'yan wuta, abincinta da nesa, sami ulaha, kuna ji ga wutan nan ta gayyuzan. Yanzu idan aka sa ruwan zahi a babbar tukunya, aka haɗa ta da manya-manyan itace aka hura, in sun ka tafasa, ba kujin tukunya tana wani zagwa-zagwa haka ko? Kun sani ai, ruwan za a ga ma wata tukunyar sai an ɗan aje abu bisa marhin, in ba haka ba za su ɗage marhin ne. Ina ba da kuna ganewa. To za ku ji wannan wutar ta jahannama ta gayyuzan tana tafasa, tana faɗa, tana tashi sama tana dawowa, ta gayyuzan waza fira, tana ƙara, ta matsu, ba a ɗauko 'yan jahannama an ka jefa mata ba. Allah ya ce idza ulqu minha makanan dayyiqan, idan aka kaɗa su cikin ta, cikin wani wuri kuntataccen wuri aka bace su, mukarranina, kuma suna ɗaure. Wai ba haka dai za a kada ɗan wuta wuta ba, a'a. Ko sai da aka ɗaurin huhun goro, eh, haka za a ɗaure ɗan wuta kuma da sarƙa ta wuta, sarƙan ma wuta ce. An bayyana wannan maganar? Allah shi ya faɗi haka. Allah magana tunuwa.
خذوه فغلوه
Sannan mi?
ثم الجحيم صلوه.
Allah ya ce khuzuhu, ku kama ɗan jahannama, ku kama ɗan wuta, ɗan sa'ir, ɗan lazza, duk aka kamo su. Kan da ku sa su, fagulluhu, ku yi musu ɗaurin huhun goro, ko ina a kamo ƙawahu da hannuwa a haɗe da wuya a ɗaure. Ka ko motsi mutum bai yi. In an kai sannan Allah ce ku kaɗa shi cikin jahannama. Ai ina ganin duk yadda bala'i ya bala'i, in kana iya motsa akwai ɗan sauƙi sauƙi. In ka ɗan ji zahi ne sai ka ɗan yi haka, nan kuma sai ka yo Allah, sai ka koma yo Allah. Amma an kama an ɗaure, duk abin da ka jiya sai dai a yi ta ƙugi daɗa, sai dai a yi ta mi. Allah ka raba mu da jahannama, Allah kakka sa mu jahannama. Saura minti 10. Khuduhu fagullu. Idza ra'atuhum min makanin ba'idin sami'u laha, zaka ji wutar tagayyuzan, tana fushi, tana fusata, ta fusata, wa zafira, Can tana zagwargwada, tana tafasa, tana ƙara, tana ihu, tana hargowa, a kawo mata abinci ta ci. To wannan wutar, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da aka yi shekara 1000 ana hura ta, ana hura ta, tana ja shekara 1000, ta zama jajajir. Da ta zama jajajir, aka sake ci gaba da shekara 1000 ana hura ta zamfara fes. Shekara 1000 nawa kenan? Biyu. Aka sake ɗaukar shekara 1000 ana hura ta, ta zama baƙa wulin tilin. Annabi ya ce fahiyal ana sauda, yanzu wutar jahannama tana nan baƙin ƙirin wulin tilin. Ɗan jahannama ko haka yi bai ganin hannu ne, bai ganin tahin hannu ne cikin jahannama. Shekara 3000 ana hura ta. Don Allah ta a samu gumagumai masu kyau yanzu a bada minti 40 ku kunna wuta ko zuwa awa 1 in ta yi garwashi a ɗo mutum a kaɗa a gani. Ya zai ƙare? Ba daɗi ko? Mutum zai ƙone ko? To shekara 1000 Allah ya hina hura wutar jahannama, shekara 3000 ana hura ta. Da a yi bala'i, a yi azaba ga masaɓa Allah wanda ba su wa Allah da'a ba. Ya Allah kakka samu cikinsu. Ya Allah kakka samu cikinsu. Ya Allah dan rahamarka masu laifi muke Allah, mun yadda muna laifi Allah, dan tausayinka, dan rahamarka, dan jinƙanka. Allah duk wanda a cikin masallacin gada wajen masallaci Allah kakka kaddare akwai dan wuta. Allah zuriyar mu ma kakka kaddare akwai yan wuta. Allah kai ko masoyin mu kakka kaddare akwai dan wuta ya Allah. In kuma ka kaddaro cikin ikon ka Allah kai adda iko ka yamhullahu ma yasha'u. Allah kana tabbatar da abin da ka so kana gogewa Allah ka goge kamar so aljanna ya Allah. Allah ran mu can mu koma ina ganin saura kaɗan ko?
وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا.
Muna magana ne wa uridu ala rabbika saffan, za mu zo za a gito da mu mai sabu sabu gaban ubangijinmu. Laqad ji'tumuna kama khalaqnakum, Allah ce kuma duk kun zo min kamar yadda na halicci kowa farkon halittar shi. Kowa farkon halittar shi. Irin wannan magana ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, sina na Aisha ta ce ya Rasulullah, amma ko akwai kunya ranar kiyama, akwai kunya da suriki da suruka da uba da ɗiya, a tashi tsirara zindir, kowa zindir. Sai Annabi ya dariya. Annabi ya dariya ce na Aisha kenan. Aisha ta ce ta ce wannan yinin ya wuce tunanin da kika tunani, sai ka haɗa jiki da namiji nan, mace da namiji, ba ka gane mace ta ba ko namiji, kowa na bala'i ya isai. A yanki gana batun tsegumi dama an ka samu. Da Allah ba dama an ka samu ba, wallahi in ki gana tsegumi dama an ka samu. Ko nan duniya an ka shiga wani bala'i ba batun tsegumi, wallahi wallahi ba tsegumi. In kin ji ana haka diba dama an ka samu, wallahi dama an ka samu. Kiyama ta wuce kowa ya kalli gaban wani, kowa tashi matsala ta ishe shi. Allah ya ce wala kace itumuna, kun zo muna kama khalaqnakum awwala marra, tsirara ba mai kofant. Kowa gashi nan gaban Allah tsaye. Kai Allah kai adda cikakken iko da mulki. Kowa sarkin garin ku ga zindir tsirara, shugaban ƙasar ku ga yi tsirara zindir. Hey. Ba su a ganin manya ba? Eh, nan duniya ba su ka kashe wanda suka son su kashe ba? Eh, su yadda suka so, yadda suka so akai ko? To can ga nan gaban za. Wato in Allah ya ba mutum dama akwai dariya ranar kiyama. Allah ka ba mu dama mu ji daɗi lahira. Eh, sai mu kalli irin duramomin da za a yi, amma wai in mutum na cikin matsala bai ganewa. Eh, tashi ta ishe shi. Allah kaka sa mu cikin 'yan matsala. Kama khalaqnakum awwala marra. Allah ya ce bal antum, ku mutanen ga ku da ga kunan kun tattaruri na Wasu ku sun riya cewa Allah naj'ala lahum, Allah naj'al lakum mau'ida, kamar ba za mu sa muku alƙawalin da muka sa muku na cewa za mu tara ku bayan kun rayu duniya, za ku mutu, bayan kun mutu ku yi zaman kabari, bayan ku yi zaman kabari mu tashe ku, ku taho gaban mu, mu yi muku hukunci. Wasu sun ce ai in an mutu daga duniya sai Kaduna, ba haka suka cewa ba? Daga duniya sai Abuja ko? To wallahi duk wanda adda ilimi ya ce daga duniya sai Abuja ya ridda. Daga duniya sai ina? Sai barzahu. Sai barzahu, ba ta lahira ba ai. Babu wanda ya ta lahira yanzu, kowa bai ta lahira ba, kowa na nan barzahu, yana nan remain, bai duniya bai lahira. Eh, remain an kaje kowa. Kuma remain ɗin nan gogwado, in ke aikin ƙwarai kina jin daɗi remain ɗin nan, in ko ke te da mugun aiki kina cin bala'in ki har tashin kiyama. Bal za'antum allan naj'ala lakum mau'ida. Kuma na ya kamata mu tsaya, za mu tashi aya mai haɗari ƙwaran gaske na cewa wawuti alkitabu kowa da ramma. To wallahi duk abin da muka aikata, ke san sanda ki zama mace cikakka, da ran da ki fara al'ada ke cika mace cikakka, duk abin da ki yana nan rubuce, ƙarami ko kaɗan, ƙarami ko kaɗan. Kuma wallahi ranar kiyama da ni da ke da kowa sai ya karanta abinai, ba wani zai karanta miki ba, a'a za mu ci. Ke za ki ɗauko littafinki ki ce rana kaza na yi kaza, rana kaza an tai da ni Ibiro Hotel, rana kaza na ce Giginya Hotel, rana kaza na ɗauke memorin wance, rana kaza na sace wayar wance, rana kaza na ɓaci innata, rana kaza na yi kaza, rana kaza na sace wa mijina gumi, rana kaza na ɗauke mai kuɗi, rana kaza na yi kaza, rana kaza na yi kaza. Haka mutum shi ya gama gaba ɗai. Kuma a karanta ayyukanka na alkhairi, in ka ƙare sai Allah ce to kai judge, judge yourself, wa kanka hukunci ga abin da ka gani ka karanta, ina cancanta a kai ka. Sai Allah ce wa kanka hukunci, ba sai na yi ma ba. Kai da kanka ce to Allah babu jahannama ta cancanta da ni, kuma dole a ta yi. In ko aljanna ka ce aljanna, Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna, Allah ka sa mu cikin 'yan aljanna. Allah duk wanda a cikin masallacin gada wajen masallaci da masu sauraron mu da masoyan mu, ya Allah ka kaɗa mu aljanna, Allah ka samu aljanna. Allah duk abin da zai samu kusanci ta Allah ka nisantar da mu da shi. Fa subhanaka allahum hadda uwayenmu da ba su nan to mun sa kyamaraman ya ce mai hadda uwayenmu, hadda uwayenmu suna can sun tayi suna jira za mu cin musu. To Allah ka sa kowa jahannama, Allah duka samu aljanna. Subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Tambaya.
Bismillah.
Allah saka ma malam da mahihicin alkhairi. Tafsirin Alqur'ani muka saurara daga bakin malaminmu a Sheikh Alhafiz, shugaban alarammomi na jihar Sokoto, Sheikh Alaramma Awwal Adam Ƙaurar Sani, tare da alarammansa Bashar Hamza. Muna roƙon Allah da malam da mu masu saurari da mai kyamara da waɗanda an waje masu saurari, Allah ka haɗa huskokinmu a gidan aljanna.